Kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin So Mugun Wasa kashi na uku mun tsaya ne a inda Kawu ya saka Samha a matsayin caca ga duk wanda ya ci shi lallai ya bashi ita a madadin kuɗi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Murmushi Kawu ya yi sannan ya ja hannun Samha suka sako daga inda kowa da kowa yake kallon su. Dawowa suka yi suka zauna a teburin cacar yayin da mutane suka zagaye teburin da ake gabatar da shirin wasan cacan don kallo. Kowa ya zuba ido don ganin waye zai ciyo Samha a cikin wasan caca. Bayan kowa ya natsu, shirin wasan caca ya fara. Kamar yadda Kawu ya faɗa wa Samha, haka ta ci gaba da faɗa wa Kawu nambobin da take gani. Haka aka ci gaba da buga wasan caca, Kawu sai da ya lashe duka kuɗaɗen da aka ɗora mishi. Lokacin da wasa ya tashi, wurin ya kiɗime, wanda ba su samu Samha ba sun yi baƙin ciki sosai. Kawu kuwa ya tattara kuɗaɗensa ya ɗauki wasu, Samha ta ɗauko wasu suka wuce abinsu. Dama haka wasan caca ya gaji asara, don duk mutumin da ya ce caca to fa lallai yana tare da asara. Wace rana ka ci, wace rana a ci ka. A mota Kawu kuwa sai dai ya ce, hu hu hu, kai Samha, lallai na yi dace. Allah ya cika mun burina akan. Yana maganar yana dariya. Ganin Kawu yana farin ciki ya sa Samha ita ma ta yi murmushi tare da cewa, Kawu, don Allah yaushe za ka haɗa ni da iyayena? Murmushi Kawu ya yi sannan ya miƙa hannunsa ya kamo hannun Samha ya riƙe a cikin nasa. A hankali yake ɗan murza hannunta sannan ya ce, kada ki samu damuwa, kasancewa da ni ya fi miki daɗi akan ki kasance da kowa. Murmushin ƙarfin hali Samha ta yi sannan ta ce, haba Kawu, na yi maka ƙoƙari fa, kuma na yi maka halacci, na tara maka kuɗi sosai. Gashi yanzu har ka fara saka ni a wasan caca. Yanzu da tsautsayi idan wani ya ci ka a caca, kawai za ka bashi ne ya tafi da ni. Shi ke haka rayuwata za ta lalace? Na zo duniya ban wani san daɗinta ba, kowa ya rayu da iyayen shi amma ban da ni. Kawu, ka tausaya min ka haɗa ni da iyayena, domin gaskiya ka gurɓata min rayuwata. Idan har na mutu a wannan halin, lallai ban dace da rayuwa ba. Fakin Kawu yayi da mota a bakin titi, kallon Samha yayi sannan ya ce, Samha, ni ne na gurɓata miki rayuwa? Samha ta ce, e mana, idan akwai babban wanda ya gurɓata min rayuwa ba kowa bane kai ne. Kullum cewa kake yi za ka haɗa ni da iyayena in yi maka sata. Kullum sata, kullum sata, ko ɓeranya bai kai ni sata ba. Haba Kawu, ka ji tsoron Allah. Murmushi Kawu ya yi mai shiga zuciya sannan ya riƙo kafaɗar Samha. Cikin kyakkyawan murya mai tattare da ɗaukan hankali ya ce, ki yi haƙuri, ki daina cewa na gurɓata miki rayuwa. Za ki gane abin da nake nufi sai nan gaba. Cikin damuwa Samha ta ce, Kawu, me yasa sai nan gaba? Ka faɗa min don Allah, don in samu natsuwa a raina. Wani irin kallo Kawu ya yi mata wanda ya sa ta jin wani baƙon al'amari. Murmushi Kawu ya yi tare da ɗan buɗe idanuwan shi gaba ɗaya. Yadda ya yi abin ya sa Samha ta yi saurin rufe idonta, gabanta na faɗuwa. Murmushi Kawu ya yi sannan ya ce, ki yi haƙuri Samha, duk wannan abin saboda ke nake yi. Da zarar na tara kuɗaɗe masu yawa zan ɗauke ki in tafi da ke in canza miki sabuwar rayuwa. Samha ta ce, amma me yasa ka zaɓi wannan sana'ar ne Kawu? Murmushi Kawu ya sake yi sannan ya shafa gefen fuskar Samha. Ba tare da ya yi magana ba ya ja motar suka ci gaba da tafiya har suka isa gida, babu wanda ya sake magana. Lokacin da suka isa gida har su Yusra sun yi bacci. Samha tana ƙoƙarin shiga ɗaki ne Kawu ya ce, Samha. Jiyowa ta yi ba tare da ta yi magana ba. Kusa da ita Kawu ya matsa sannan ya ce, Samha 332. Cikin rashin fahimtar abin da Kawu yake nufi, Samha ta yi yaƙe sannan ta shige ɗakinsu. Shi ma Kawu ɗakinsa ya shige sai da ya yi wanka. Bayan ya gama ya shirya, inda kattun kalandun hotunan Samha suke ya matsa. Duk hoto ɗaya ya cinye bango ɗaya. A jikin kalanda ɗaya hotunan Samha ne sun kasu kashi huɗu. Duka bangunan ɗakin kalanda ce daga farko har ƙarshe. Hotunan Samha sun yi kyau sosai. Ta yi murmushi, wani kuma ta yi kalar sakata. Murmushi Kawu ya yi sannan ya ɗauko jan baki kamar yadda ya saba. Ya bi hotunan yana shafa musu. Rigar jikin shi ya cire sannan ya matsa jikin miro. Daidai inda ya darkaka sunan Samha ya kai hannun shi ya shafa. An karta fatarsa an rubuta Samha. Murmushi Kawu ya yi.
Sannan ya matsa wurin hotunan Samha ya ce, Allah ka ɗora Samha ƙaunata, Allah ka sa Samha ta so ni. Haka ya ci gaba da sambatu a jikin hotunan Samha sai da ya gaji, sannan ya zo ya kwanta yana kallon hotunan Samha. Murmushi ya yi sannan ya kalli wani hoton Samha tana yin fushi. Murmushi kawu ya yi sannan ya ce, miye kike fushi? Kallon wani hoton ta yi wanda ta yi dariya, murmushi kawu ya yi sannan ya tashi sai da ya je yi kissing ɗin hoton, sannan ya zo ya ɗauki wani ɗan ƙaramin hotonta ya rungume da shi ya yi bacci a jikin shi. Da safe bayan Sama ta yi kalaci, ta ce ma Kausar ta ɗauko mata M-card ɗin da ta bata ajiya. Bayan an ɗauko M-card ɗin ne ta saka a waya don dubawa, amma a mamaki babu komai a M-card ɗin, komai ya goge. Sake duba ta yi sosai, amma fa ba komai har yanzu. Sama ta ce, Yusra, babu komai a M-card ɗin nan. Kausar ta ce, kamar ya babu komai? Cikin sanyi Sama ta ce, ɗan iskan Haidar ɗin nan ne ya goge komai. Wani irin luƙeƙen zagi Sama ta dirkaka wa Haidar sannan ta ce, yadda ya goge komai a cikin M-card ɗin nan, sai na goga mishi baƙin ciki da har ya mutu ba zai manta da ni ba. Yusra ta ce, wai meye a M-card ɗin ne Samha? A sanye Sama ta ce, ban san ko miye ba a ciki, tunda ban gani ba, amma ko miye na san saƙo ne mai mahimmanci tunda daga hannun ahalina ya fito. Ku tashi mu je mu samu Haidar sai na ci mashi mutunci. Haka suka tashi suka ɗunguma baki ɗayansu suka fi suna fita na pep suka hau suka nufi wurin. Suna zuwa bayan sun sallami mai na pep suka shiga, suna shiga suka fara dubawa, babu Haidar, babu dalilinsa. A gefe kuma mutane ne sun cika sosai, ga kuma 'yan jarida suna ta ɗaukar rahotanni. Ko me aka yi ne? Cikin sauri Sama ta isa wurin tare da tambayar lafiya. Wani ɗan jarida ne ya juyo wurinta tare da cewa, ko ke ma kina da abin cewa ne? Cire niƙaf ɗin fuskarta ta yi sannan ta ce, idan har na faɗi saƙona zai isa inda nake so ya je? Ɗan jaridar ya ce, me zai hana kuwa? Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, ka san Haidar Nasir Hamza? Ya ce, sosai ma na san sa. Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, to gaskiya ya shiga rayuwata sosai, ya matsa min, ka ce mishi na ce ya fita hanyata, idan ba haka ba na kama shi sai na lahira ya fi shi jin daɗi. Murmushi ɗan jaridar ya yi sannan ya ce, anya kina iya karawa da shi? Baki ji kirarin sunan Aliyu ba? Baki ji Hausawa suna cewa Ali zaki ba? Sama ta ce, ni babu wani ruwana, Allah ya sa giwa ne ba zaki ba. Kuma idan kai Ali zakin ne, idan har saƙona ya iso a gare ka, ka nuna min kai jarumi ne gwarzo a cikin gwarazan maza. Idan har ka samu saƙona, na san sai ka ji faɗuwar gaba ɗan rainin hankali. Ka dawo min da imkat ɗina, idan ba haka ba, ka san halina. Irin abin da na yi maka kwanakin baya, irin shi zan maka. Ɗan jarida ya ce, to ya kike da shi ne? Ɗan uwa ne ko soyayya? Murmushi Sama ta yi tana tunanin abin da za ta faɗa akan Haidar don ran shi ya ɓaci. Murmushi ta yi sannan ta ce ma ɗan jarida, eh to, dama maganar so shine yake so na kuma sosai, kullum sai ya zo gidan mu zance. Taɓa baki Sama ta yi sannan ta ci gaba da cewa, kuma na ce mishi ba na son sa, amma ya wani matsa min, dan ni gaskiya babu soyayya a rayuwata. Kai Haidar ka yi haƙuri kaji? Ɗan jaridar ya ce, to me yasa ba kya son ki yi soyayya da shi ne? Turo baki Sama ta yi sannan ta ce, ba shi kaɗai ne ba na so ba, duk duniya babu abin da na tsana irin maza. Ba na son maza kuma ba na son soyayya. Na tsani masu soyayya. Ɗan jarida ya ce, me yasa kika tsani kalmar so? Sama ta ce, kawun su wancan ne. Ta nuna inda su Yusra suke tsaye. Ɗan jaridar ya ce, me kawun nasu ya ce game da soyayya? Murmushi Sama ta yi sannan ta ce, kawu ya ce so mugun wasa ne, kuma yana gaya mun wanda so ya wahalar a rayuwa. Wannan dalili ne yasa na tsani kalmar so da masu soyayyar ma maza da kuma mata baki ɗaya, amma fa banda babana. Murmushi ɗan jarida ya yi sannan ya ce, to Hajiya Samha, na gode da wannan ɗan gajeren bayani naki kuma na gamsu. Me ya saƙonki na ƙarshe wurin Haidar Nasir Hamza? Sama ta ce, saƙona na ƙarshe a wurin shi shine sai na kafa maka babban tarihi a duniya, sannan kuma sai ka yi nadamar sanina, saboda goge min komai da komai na cikin M-card ɗina.
Idan na kama ka, kai ma ka san sauran. Murmushi ɗan jarida ya yi, sannan suka ci gaba da ɗaukar rahotanninsu. Bayan sun gama suka kama gabansu. Su masu Sama sun ɗan yi sane sannan suka wuce gida. Lokacin da su Sama suka isa gida, kawu baya nan, don haka suna zuwa ɗaki suka shige. Bayan dukansu sun yi wanka sun yi sallar azahar ne, suna zaune za su fara cin abinci. Yusra ta ce, "Ni kam Sama in tambaye ki ne?" Sama ta ce, "Allah ya sa na sani." Yusra ta ce, "Me yasa kika yi abin da kika yi ne a gaban ɗan jarida?" Ɗan gajeren tsaki Sama ta yi sannan ta ce, "Na ma sha maganar arziki ne." Daga haka bata sake magana ba. Kausar ta ce, "Gaskiya da baki yi haka ba." Sama ta ce, "Ke da Allah, na je na yi ya daɗe bai sa an kashe ni ba. Sai wani ɗaɗɗaga murya kike yi sai ka ce ɗan gidanku." Ganin yadda Sama ta saƙalƙalo ya sa suka yi shiru dukansu. Har suka gama cin abinci babu wanda ya sake magana. Lokacin da jarida ta je hannun Haidar ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba. Ga abokansa 'yan gayu masu ji da kansu sai bugo mishi waya suke yi suna tambayarsa maganar Samha. Kowa yana so ya ji ƙarin bayani daga bakin Haidar. Cikin tsananin ɓacin rai yake ba su amsa cewa shi bai ma san yarinyar ba, wallahi a idon shi bai taɓa ganin ta ba. Sake ɗaukar jaridar yayi da take ajiye a gefen shi ya sake duba hoton Samha. Iyakar saninsa a duniya bai taɓa ganin wannan fuskar ba, amma da ya ji maganar MCAT lalle ya yarda Samha ce. Sannan kuma ta ce zai gane kuransa da irin maganganun. Haidar ya tabbatarwa da zuciyarsa ba kowa ba ne, ‘yar Sani ce, barauniya. Ɗan gajeren murmushi Haidar ya yi sannan ya ɗaga wayar shi ya kira wanda ya kawo mashi jaridar. Bayan ya zo Haidar ya ce, "A ina aka samu jaridar nan ne?" Cikin girmamawa ya ce, "Ranka ya daɗe, a wurin tirenin ne na gani, shine na taho maka da ita don ka gani." Tsadaddan murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Je ka abinka." Juyawa ya yi ya tafi. Bayan fitar bodyguard nasa, kiran wani abokin Haidar ne ya sake shigowa wayarsa. Haidar ya ɗauka suka gaisa. Bayan sun gaisa abokinsa Faruk ya ce, "Wai abokina, ya aka yi haka ne?" Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya ce, "Ni ma ban sani ba, amma ka bar ni da ita, zan koya mata hankali." Faruk ya ce, "Gaskiya ka ci ubanta sosai, ka nuna mata kai ba sa'an yara ba ne. Manyan matan ma ko da kuɗin gidansu tarayya da Haidar sai da rabansu. Daga ganin ta 'yar gidan ba ni oho ce." Haidar ya ce, "Miye ba ni oho?" Faruk ya ce, "Talaka mana, a lere dangin jakai, gobe ma wasu za su kawo maka hari. Bare kai da tsadaddun mata suke so amma baka da lokacinsu, haɗiye gidan ba ni oho ta kawo maka raini." Ɗan gajeren tsaki Haidar ya yi sannan ya ce, "Faruk, ni matsalar ma wallahi yarinyar ƙauranya ce, yanka mutane take yi da wuƙa, kuma ta iya salon mugunta iri-iri. Mutumin da yake neman ka da shari sai ka yi hankali da shi. Kana jin abin da ta faɗa wa 'yan jarida cewa ba ta son soyayya kuma ta tsani maza. Kaga dama ta faɗa min da bakinta cewa ita ce ajalina." Faruk ya ce, "Ka sa a rufe maka banza, ka manta da lamarin ɗiyar talakawa." Ɗan gajeren murmushi Haidar ya yi sannan ya ce, "Wannan ba mafita ba ce, barta da ni, ni zan ladabtar da ita. Faruk, kar ka manta da wane ne Haidar. Ai ta ma yi sa'a, 'yan maza sun yi laushi, amma har yanzu ruwan yana maganin dauɗa. Banni da ita sai na sa ta jinyar zuciyarta, ba dai ta ce ta tsani maza ba? Batta Haidar shine mai maganin ƙadangaren mata." Haka dai suka ci gaba da firansu. Gaba ɗaya suka yi sallama da juna, kowa ya kashe wayarsa. Daren ranan ƙiri-ƙiri bacci ya gagari Haidar, yana tunanin irin hukuncin da zai yi ma Samha. Ajiyar zuciya ya yi, sannan ya tashi ya zauna a gefen gado. Kallon agogon da ke makale a jikin bangon ɗakinsa ya yi ƙarfe 2:04. A hankali ya koma ya kwantar da bayansa saman gadon yana kallon silin ɗin ɗakin. Murmushi ya yi sannan ya shafa lallausan gashin kansa a bayyane ya yi magana cewa, "'Yar Sani, kin hana Haidar bacci. Lallai Haidar sai ya kacaccala miki rayuwa, sai na dasa miki babban tambarin da sai ya sa kin yi aman zuciyarki. Wanda so ya yi ma mugun kamu ciwon zuciya suke yi, amma ke saboda kin ce ke ne ajalina, shi yasa zan hukunta ki ta hanya mafi sauƙin mutuwa. Ba za ki gane maganar kawunki gaskiya ba ce sai na ɗora ki a babbar cuta. Wai so mugun wasa, Lallai ne ke ba za ki ma gane su ya zama mugun wasa ba, sai abin ya tabbata a kanki. Ni ne mutum na farko da zan share zuciyarki, in tada katangar sona a zuciyarki, kuma in koya miki sona, daga baya kuma in rusa ta. Sai na saka kin zama abin tausayi. Dukkan gagararki da jarumtarki ba za ki iya control ɗin zuciyarki ba, sai na mayar da ke abin tausayi. Sannan Haidar zai zuƙe ya barki da babbar cuta. A ranar za ki faɗa wa duniya lallai so mugun wasa. Dariyar mugunta Haidar ya yi, sannan ya ce, idan ni baki kashe ni ba, ni zan mayar da ke ɗan bitin bitimi. Ƙara sheƙewa yi da dariya, sannan ya nufi toilet tare da ƙara ƙudurin azabtuwa da zai sa zuciyar Samha. Alwala yayo, sannan ya haye abin sallah don ibadar dare, wanda dama wannan aikinsa ne, duk daren duniya baya bacci sai ya raya wannan daren. Su Samha cikin shirinsu na tafiya aikin sani suna tsaye a gaban kawu, shi ko yana musu bankwana zai yi tafiya ne. Bayan ya gama musu bankwana ne ya ce Yusra da Kausar su tashi. Tashi suka yi dukansu, amma sai ce Samha ta zauna. Ba musu ta dawo ta zauna. Cikin wata irin murya kawu ya ce, Samha. Ba tare da ta ɗago ba, ba tare da ta ɗago kanta ba, ta ce, na'am kawu. Ya ce, kallar ni. Ɗaga kanta sai sannan ta kalli idon kawu cikin idonta, daradaran idanuwan kawu. Kawu ya fara wasa da su cikin irin yanayi wanda ya sa Sama ta ji sanyi ya kama ta. Cikin rawar baki Sama ta ce, kawu miye? Murmushi mai narkar da zuciya kawu ya yi. Ɗan lumshe idanuwanta Sama ta yi, sannan ta buɗe su, tana ci gaba da kallon kawu. Kawu ya ce, abu na farko da zan faɗa miki shine ki kula da kanki. Babu su da kowa. Mutane mugaye ne, mazan ƙarni ba sa jin tsoron Allah. Duk wanda ya ce yana son ki, ki ce so mugun wasa ne, kin ji ko? Kai kawai Sama ta iya ɗagawa alamar gamsuwa, don kawu ya gama kashe ta murus. Kawu ya ci gaba da cewa, kuma idan ma soyayya zaki, ni ne zan sama miki miji mai hankali, mai son ki da yawa, in yi miki aure, kin ji ko? Sama ta ce, to kawu. Ya ce, to 332. Yaƙe Sama ta yi don bata san abin da hakan yake nufi ba, don kawu yana yawan gaya mata kalmar 332. Har kawu ya miƙe, Sama ta ce, to kawu, sai kuma maganar ahalina, ban ji kana yin maganar gidanmu ba. Murmushi kawu ya yi, sannan ya kama hannun Sama ya miƙar da ita tsaye. Ya ce, gidanku? Sama ta ɗaga kanta alamar eh. Kawu ya ce, ai nan ne gidanku, yana nuna da hannun shi, sannan ya ce, ahalinki kuma, ai ni ne ahalinki. Wata daƙiƙiyar dariya Sama ta yi, wanda ya sa kawu shi ma yi murmushi, sannan ya ce, mu je. Bin bayan shi Sama ta yi, suna fitowa daga ɗakin su. Su Yusra suka taso gaba ɗayansu suka bi bayan kawu don yi mishi rakiya. Sai da ya tafi sannan su ma suka fita daga gidan. Haidar yau bai zo da bodyguard nashi ba, shi ɗaya ne ya zo, kuma tun da ya zo yana cikin mota bai fito ba. Kai, Haidar ya yi wanka yawonku, saboda hutu ya zauna a jikin shi, ya yi gayu. Shi gayin da kansa zai nuna cewa Haidar shine babban ɗan gaye, kyakkyawan gaske, ga ƙamshi kuma ƙamshin mai sa zuciyar mata saduda. Kai, Haidar fa ya gama haɗewa, ga kuɗi ga mulki, ga kyau ga asali. Dukkan gara zuciyar mace idan ta ga Haidar sai ta yi fatan ta same shi matsayin mijin aurenta. Lafiyayyun gargasar jikin shi luf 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 sun yi kyau da jikinsa, kamar ya kama su ya jere su a jikin shi yadda suka yi kyau. Haidar yana da kyawawan idanu. Idan kuma Haidar ya yi murmushi baka gajiya da kallonsa, don murmushin yana ƙara bayyana ainihin kyawunsa. Yana da beauty point, shi yasa mata suke kai masa hari. Da wannan kyakkyawar surar da Allah ya yi mishi shine ya ƙudurin ladabtar da zuciyar Samha. Don haka yau ya buɗe ainihin Haidar ɗin babu rufe fuska, yau a buɗe yake. Su Sama suna isowa wurin suka sallami mai napep. Haidar yana ganin su yayi murmushi da gefen bakinsa. Jan motarsa yayi tare da nufar inda su Samha suke tsaye. Glass ɗin motarsa ya sauke, don haka yana isowa wurin ba tare da ya buɗe motar ba ya yi musu sallama, fuskar shi na ɗauke da murmushi. Da sauri Yusra da Kausar suka saukar da kansu saboda Haidar ya yi musu kwarjini. Gaishe shi suka yi ba tare da sun ɗago kansu ba. Ya amsa sannan ya ce, ina Samha?
Masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya.